Dukkanin wannan kala haka zai nuna ma cewa eh, wajen akwai network. Za ka iya zuwa idan a misali kana wajen da yake fari nan kamar haka, wato wajen ba network kenan, kai tsaye za ka iya tafiya ga alamar wajen da kake nan, zai kai ka har zuwa wajen da kake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin channel ɗin mu ta Jabeery TV. Channel ta shahara wajen kawo muku abubuwa da suka shafi technology har ma da ilimi na wato ainihin addinin musulunci. Hakika mun zo muku da wani application wanda zai taimaka ƙwarai wajen amfani da ɓangaren da ya shafi network, bi ma'ana internet. Kai tsaye application ɗin zai baka dama idan wayarka tana wato ainihin 2G za ta koma zuwa wato ainihin 3G, sannan idan tana 4G za ta koma zuwa 5G. Kai tsaye dai zai sauƙaƙa ma wajen amfani da wato ainihin yanar gizo, wato internet kenan, ba tare da ka sha wahala ba. Domin ganin wannan application da yadda za ka yi amfani da shi da kuma yadda za ka ɗauko shi, kai tsaye ku biyo mai zuwa cikin bidiyon. Kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon, ka daure ka danna mana wannan kalma ta subscribe idan har baka danna ba. Ka danna, ba matsala, shikenan, na godiya. Mu shiga zuwa cikin bidiyon. Yauwa, barkanmu da shigowa zuwa cikin bidiyon. Kamar yadda muka saba, kai tsaye zan sa link ɗin a description na wannan bidiyo ta yadda zaka shiga ka yi downloading ɗinsa kai tsaye. Kamar yadda kuka sani, mukan samu matsala da ta shafi wato ainihin internet, ko in ce network, a kan ɓangaren waya. To haka ne ta sa muka samu muku wannan application ta yadda idan wayarka tana wato ainihin 2G za ta koma 3G, daga 3G za ta koma zuwa 4G, daga 4G zuwa wato ainihin 5G. Kai tsaye zai baka dama wajen yin downloading a ɓangaren internet, YouTube, Facebook, WhatsApp da dai sauransu. Da yawa za ka ga mutane sukan so su yi downloading ko kuma su duba wani abu a ɓangaren yanar gizo, to amma saboda ƙarancin network sai ga yana ba su wahala haka. To kai tsaye wannan application zai baka dama, ko in ce zai taimaka ma wajen gudanar da abubuwanka cikin sauƙi. Kai tsaye idan ka yi downloading ɗinsa, za mu shiga zuwa fuskar application ɗinmu da na cikin wayarmu, za mu ɗauko shi domin mu wato ainihin nuna yadda za ka amfani da shi. Da zarar ka yi downloading ɗinsa, zai fito ma da fuska kamar haka, sai mu zo mu shiga zuwa cikinsa kamar hakan nan. Daga nan kai tsaye fuska ta farko da zai bayyana ma ita ce kamar haka. Ga wani waje nan da aka sa wato ainihin start, kawai sai ka taɓa shi. Daga nan kai tsaye zai kama waɗannan bayanan, kawai kai tsaye za ka taɓa wato ainihin OK. Sannan zai ƙara zuwa da kai fuska ta biyu, sai ka taɓa wajen da aka sa continue ɗin nan. Kai tsaye za ka ƙara taɓa wajen da aka sa continue ɗin. Daga nan zai kawo mana fuskar, kai tsaye sai ka sa wato ainihin allow. Ka ƙara taɓa wato ainihin continue, ka ƙara taɓawa. Daga nan kai tsaye zai sake zuwa nan, sai ka taɓa wajen da aka sa wato ainihin allow. Daga nan kai tsaye fuska ta farko da zai kama ita ne wato ainihin nan kamar haka. Abu na farko da za mu fara dubawa a cikin wani application shine nan wajen da aka sa wato ainihin speed test. Kai tsaye za ka gwada ƙarfin network ɗinka ka ga yayi ma ko kuma dai bai ma ba. Kai tsaye za mu shiga zuwa nan wajen kamar haka. Da zarar mun shiga kamar nan haka, za mu jira shi ya searching ya zaga har zuwa ƙarshen wajen wannan angle ɗin da yake nan wajen kamar haka. Da zarar ya buɗe, kai tsaye zai nuna ma ƙarfin network ɗinka da yake wannan wajen. Yanzu misali, ka ga a ɓangaren downloading akwai, za ka ga yana network ɗinka yana tafiya da ƙarfi. Kai tsaye zai baka dama ka yi downloading ba tare da ka sha wahala ba. Sannan wajen ɗorawa ma haka. Sannan wajen duba dukkanin wasu abubuwa, gashi nan zai nuna ma application ɗin yana da matuƙar muhimmanci. Sannan a nan ƙasa nan haka, gashi nan wajen da aka sa test video. Za ka shiga, zai nuna ma ƙarfin network ɗin wajen. Misali, idan kana so ka buɗe wato ainihin wani application, ko in ce ka buɗe wani bidiyo, zai nuna ma yanayin ƙarfin network ɗin. Yanzu kai tsaye za mu shiga kamar haka. To kai tsaye idan yana nuna ma wannan ɓangaren haka, zai nuna ma cewa kenan wannan ɓangaren akwai wato ainihin matsalar network kaɗan hakan nan. Yanzu misali, da zarar ka yi joining ɗinsa, zai baka dama ka buɗe application, ko in ce ka buɗe dukkan wani bidiyo, za ka ga yana tafiya ba tare da yana tsayawa ba. Application ɗin zai taimaka mana ƙwarai matuƙa. Wannan ɓangare na farko kenan. Daga nan kai tsaye za mu taɓa wannan kibiya zuwa wannan ta koma baya kamar haka, sai mu koma ainihin fuskar application ɗin ta farko. Kai tsaye in ka ga dama za ka iya zuwa nan ka shiga kai ma ka ƙara gwadawa, ka buɗe bidiyon da ka ga dama. Yanzu misali za mu shiga nan ɗin shi ma mu nuna domin kowa ya fuskanci yadda wato ainihin tsarin yake. Kai tsaye wannan bidiyon da muka nuna a can shine zai ƙara bayyana mana a nan.
Ta yadda application ɗin da zai nuna ma cewa za ka iya kallon bidiyo ko kuma ɗauko bidiyo ba tare da ya baka matsala ba, sakamakon network ɗinka ya ƙara ƙarfi a fiye da yadda yake da. Daga nan kai tsaye za mu ƙara komawa baya zuwa wato ainihin bayani na biyu. Sai ka zo nan wajen da aka sa nan kamar haka, a wajen nan sai mu taɓa shi kamar haka. Daga nan kai tsaye zai nuna ma ainihin yadda ainihin ƙarfin network ɗinka yake a wannan wajen. Kai tsaye da zarar ka buɗe wannan ɓangaren, sai ka zo wajen nan da aka sa network available ɗin nan, ga wata kibiya ta ɗan kalli ƙasa, sai ka taɓa ta. Da zarar ka taɓa ta, za ta buɗe maka ga wajen da aka sa data use, kawai sai ka taɓa shi kamar haka. Kai tsaye kaga ya bayyana ma ɓangaren download muna da 18.6. Wajen upload, wajen ɗaura bidiyo da ya shafi ɓangaren yanar gizo, wanda ba kowa ne yake wannan ɓangaren ba, ba kowa ne ya damu da wannan ɓangaren ba. Misali wajen ɗora bidiyo a YouTube ko internet, a Facebook ko dai haka dai sauran abubuwa. Kaga anan muna da kuɗi kenan. Sannan sai abu na uku, za mu zo nan da muka wajen alama ta location ɗin nan kamar haka, sai mu taɓa ta. Da zarar mun taɓa ta, kai tsaye zai buɗe mana zuwa Google Map kamar haka. To kaga kai tsaye zai nuna dukkanin wajen da kaga wannan ɗiga-ɗiga, to yana nuna alamar cewa wannan waje yana da wato ainihin network a wannan wajen. Dukkanin wannan kalar haka zai nuna ma cewa eh, wajen akwai network. Za ka iya zuwa idan a misali kana wajen da yake fari nan kamar haka, wato wajen ba network kenan, kai tsaye za ka iya tafiya ga alamar wajen da kake nan, zai kai ka har zuwa wajen da kake buƙata, wajen da yake da network ɗin. Sannan sai abu na wato ainihin na huɗu shine wannan alama kamar haka nan, ita ma za mu taɓa ta kamar haka. Amfanin wannan ɓangaren kuma shine, a misali idan kana garin da ba su da network kuma kana so ka je wajen da ainihin Nitel yake, bi ma'ana an ce Nitel, na san kowa ya sani wannan dogon ƙarfen da ake sa wato ainihin da yake kawo network a waje. To kai tsaye misali idan kana so ka je wajen ta yadda network ɗinka zai ƙara ƙarfi, wannan kibiyar ita zaka dinga bi, zai kai ka har zuwa wajen da kake buƙata. Ga wata ɗan wani abu nan a nan haka, duk inda ka bi wannan kibiyar da kaga ta saita wajen, to kai tsaye wannan wajen zaka tafi, zai kai ka har wajen da wannan abun yake. Hakika application ɗin zai taimaka ƙwarai matuƙa sosai. Daga ƙarshe, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo da haka, ka daure ka danna mana wannan alama ta subscribe, sannan ka danna liking. Ta haka ne za mu samu ƙwarin gwiwa wajen ƙara kawo muku wasu bidiyoyin. Don haka muna godiya da ziyartar ka zuwa channel ɗinmu ta Jabeery TV. Ku kasance da mu domin samun ilimi a ɓangaren technology da kuma abubuwan da suka shafi wayar Android. Muna godiya.